من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara a yau za mu ci gaba da karatu daga littafin Riyadu Salihina a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna kan babin tuba. وعن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه حين عمي، قال: سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه يحدث حديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Wannan hadisi yana cikin hadisai masu tsawo wanda yana da tarin darussa a ciki, wanda a ciki za mu ga yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka dukufa akan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma faɗin gaskiya, waɗanda kuma idan wani abu na gazawa ya faru a gare su, to ba za su munafinci Annabi sallallahu alaihi wasallama su ɓoye masa gaskiya ba. A'a, za su fita a fili su bayyana masa abin da ya same su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To hadisin iya da tsawo, za mu bi shi daki-daki. Wato wannan hadisin Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik shi ya rawaito. Wato sayyidina Abdullahi ya rawaito yanda babansa Ka'ab ibn Malik ya samu matsala na rashin fita zuwa yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bayyana irin nadama da ya yi akan rashin fita ɗin nan, da kuma ya bayyana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sun dawo daga yaƙin ya zo gaban Annabi, ya faɗa wa Annabi gaskiya cewa ba wata hujja wadda ta hana shi fita yaƙi illa kasala ce kawai, da kuma shaiɗan ne ya ɗan ja rigarsa baya, ya yi kasala bai fita ba. Saboda haka shi da wasu sahabbai guda biyu, su uku, sun bayyana gaskiyan lamarin da ya faru, ba su ɓoye wa Annabi ba, har Annabi sallallahu ya ce, to shi kenan za ku zauna sai dai idan Ubangiji ya saukar da wahayi a kanku. Kuma daga baya wahayin ya sauka, kuma wahayi ya tabbatar da tubansu. To tare da su akwai wayansu mutane da yawa waɗanda wayansunsu munafukai ne, to kuma su ba su fita ba, kuma sun zo sun yi wa Annabi ƙarya. To wayannan ba sa cikin wayanda aka yi musu tuba, amma su wayannan sahabbai guda uku Allah ya saukar da tubansu a cikin Alƙur'ani, kamar yadda za mu gani a cikin karatun da za mu yi wannan hadisi. To sayyidina Ka'ab ibn Malik, Allah yadda da shi, yuhaddisu hadisahu, yana ba da labarinsa, hina takhallafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wato bai fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zuwa yaƙin Tabuka. Faƙala Ka'abun, sayyidina Ka'ab ya ce, lam atakhallaf an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ghazaha qattu, ghayra anni qad takhallaftu fi ghazwati Badrin. Ya ce ni ba a taɓa bari na baya wajen fita yaƙi ba, dukkan yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, ni ma na fita tare da shi, sai dai kurum a cikin yaƙin Badar ne kurum ban fita ba. Walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, kuma ba wanda aka zarge shi don bai fita yaƙin Badaru ba, domin ainihin yaƙin Badaru ba a fita don yaƙi ba ne, an fita ne don za a tari su Abu Sufiyana da dukiyoyin da suka je da su ƙasar Sham, a ƙwace wayannan dukiya kamar yadda 'yan Makka sun ƙwace dukiyoyin sahabbai Da dukiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne ainihin manufar fita zuwa yaƙin Badar. Ba a fita don yaƙi ba, sai dai daga baya ne abin ya zama yaƙi. Saboda haka ya ce ba a zargi kowa ba don bai fita yaƙin Badaru ba, don yaƙin Badaru ainihin farkon mafari ba a yi niyan yaƙi ba. Walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, kuma ba a zargi kowa ba don bai fita yaƙin Badaru ba. Innama kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimun yuriduna ira Quraish. Wato abin da ya faru a yaƙin Badaru ɗin, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmai, sahabbai, muhajirai da Ansarawa suka fita suna nufin wato wannan karafka ta Ƙuraishawa wanda suka fita zuwa fatauci zuwa ƙasar Sham. Hatta jama'a Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'adin, har Ubangiji ya haɗa tsakanin Annabi da maƙiyansa a cikin yaƙin Badar ba tare da wani alkawari na cewa za a haɗu a yi yaƙi ba, ba a san cewa za a yi yaƙi ba. Don haka ba a zargin wanda bai fito zuwa wannan yaƙin ba. Walaƙad shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailatal Aqaba. Sayyidina Ka'ab ibn Malik ya ce, ina daga cikin mutane guda 70 waɗanda suka zo daga Madina zuwa Makka suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a daren Aqaba, hina tawathaqna alal Islam, yayin da muka yarda akan za mu taimaki musulunci. Wa ma uhibbu mashhada Badrin, wa ma uhibbu anna li biha mashhada Badrin. Sayyidina Ka'ab ya ce wannan daren Aqaban nan, daren da mutanen Madina suka zo suka samu Annabi a asirce, suka yi alkawari da shi akan idan ya yi hijira zuwa Madina za su kare shi, kuma za su kare addininsa, kuma za su kare da'awarsa ta musulunci, ya yaɗa ta yanda yake so. Suka yi yarjejeniya akan za su kare Annabi daga abin da za su kare matansu da 'ya'yansu da shi. Kaga mutum dai ba zai yarda a tozartawa matansa da 'ya'yansa in dai yana da ikon karewa. To haka suka yi alkawari za su kare Annabi da kuma su kare addinin musulunci in Annabi ya zo a gare su. Saboda haka Sayyidina Ka'ab ibn Malik ya ce wannan daren saboda muhimmancinta, ya ce ba na canza ta da a ce na je Badru amma ban halarci wannan yarjejeniya ta Aqaba ba. Wa in kanat Badrun azkara fin nasi minha, amma a wurin mutane Badaru ta fi shahara, amma a wurinsa halartan wannan daren Aqaban nan inda aka yarjejeniya mai ɗimbin tarihin nan, a gunsa ta fi Badaru ma muhimmanci. Fakana min khabari hina takhallaftu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anhu fi tilka al-ghazwa. Sayyidina Ka'ab ya ce to, wato labarin bari na baya da aka yi a wannan yaƙi, aka bar ni ban bi su Annabi sallallahu alaihi wasallama na tafi tare da su zuwa wannan yaƙi mai nisa mai wahala wanda aka yi shi a cikin tsananin rana da tsananin zafi. Ya ce a lokacin ba ni da wani uzuri domin ina da ƙarfi sosai kuma ina da wadata ma sosai, ba abin da zai hana ni in fito wannan yaƙi, yayin da kuma wato kasala ta sa ni na ja baya ban fito tare da su ba. Wallahi ma jama'atu qablaha rahilataini qattu, ya ce na rantse da Allah kafin wannan lokaci ban taɓa mallakar wato raƙumai guda biyu ba, amma a wancan karan ina da raƙumi har guda biyu. Hatta jama'atuhuma fi tilkal ghazwa, Da ya kamata in yi amfani da waɗannan raƙumma in fito zuwa yaƙi, amma ban fito ba. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها حتى كانت تلك الغزوة، فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حر شديد، واستقبل سفرا بعيدا ومفازا. Ya ce to, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'adansa, a cikin sunnansa, in zai fito yaƙi zuwa wani wuri, to ba zai ce za mu je wuri kaza ba, sai dai zai faɗa wani wuri daban, saboda ainihin sirri na yaƙi. Ta yiwu cikin mutane akwai mai raunin imani, ya je ya faɗa wannan sirrin, kuma maƙiya su ji su shirya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fita yaƙi, in zai je yamma ne zai ce za mu je gabas, in zai je arewa ne zai ce za mu je kudu, saboda ainihin sirri a cikin yaƙi abu ne wanda yake da muhimmanci. To amma da yake wannan wuri inda za a je Tabuka ɗin wuri ne mai nisan gaske, wannan shine gari mafi nisa wanda sahabbai suka fita tun da suka fara yaƙe-yaƙe, kuma a lokacin rana ne sosai, saboda haka bai ɓoye musu ba, ya bayyana musu ga inda za mu je. To, saboda Annabi ya fito a wannan yaƙin ne kamar da muka ce a cikin tsananin zafi da kuma wuri mai nisan gaske. Wastaqbala adadan kathiran, kuma maƙiya da za a ji a yaƙi da su mutane ne masu yawan gaske. Saboda haka bai kamata ya ɓoye musu ba, ya faɗa musu dalla-dalla ga inda za mu je, wuri mai nisa sosai, kuma za mu fuskanci maƙiya masu yawan gaske. Fajalla lil muslimina amrahum, saboda haka ya bayyana musulmai, bai ɓoye musu komi ba, liyata'ahhabu uhbata ghazwihim, saboda su yi shiri, cikakken shiri na zuwa fita wannan yaƙi. Fa akhbarahum bi wajhihim allazi yurid, ya faɗa musu ga inda za mu je. Wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kathirun, kuma musulmai da suka fito yaƙin nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Wala yajma'uhum kitabun hafizun, ba wani littafi ko rekod wanda zai haɗa sunayensu duka. Hafizun yuridu bizalika diwan, yana nufin wannan rekod na mayaka ɗin nan. Qala Ka'ab, sayyidina Ka'ab ibn Malik ya ce, فقل رجل يريد أن يتغيب إلا ظن أن ذلك سيخفى له ما لم ينزل فيه وحي من الله تعالى. Ya ce mutum da yawa za su yi tsammanin, ko kuma kaɗan ne mutane wanda za su yi tsammanin ko da sun ɓuya za a gane su, saboda yawan mutane, ko da mutum ya ɓuya bai fito ba, ba safai za a gane shi ba, sai dai idan wahayi ya sauko a kansa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ghaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilka al-ghazwa hina tabat ath-thimar wa zilalu. Kuma wannan yaƙin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa wannan yaƙin a lokacin da wato ‘ya'yan itatuwa sun nuna masu daɗi, kuma inuwowi suka yi daɗi, suka yi sanyi. Fa ana ilaiha as'aru, Sayyidina Ka'ab ya ce, ni fa ina karkata zuwa wannan lokaci na hutu, ga sanyi, ga inuwa, ga komai. Fatajahaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ɗamarar shirin yaƙi da kuma musulmai suna tare da shi. Wa tafiqtu aghdu likai atajahhaza ma'ahu, sai na fara tunanin wato shiri don in fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arji'u wa lam aqdi shay'an, sai kuma in koma ban gama shirin komai ba. Wa aqulu fi nafsi, ina faɗa a cikin raina, ana qadirun ala zalika idza aradtu, ai duk lokacin da na ga dama ai zan shirya na so, saboda haka ba wata matsala.
Falam yazal zalika yatamada bi hatta istamarra bin nas aljiddu. Wannan tunanin yana ta taraddudi tare da ni haka har mutane suka gama shiri, sun gama shirin su kaf na fita. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ghadiyan wal muslimuna ma'ahu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, shikenan za a fita yaƙi, kuma musulmai ma suna tare da shi. Walam aqdi min jihazi shay'an, ni kuma shirina ban gama komai a ciki ba. Summa gadautu faraja'tu, kuma da na waye gari kamar zan fita kuma na koma. Walam aqdi shay'an, ban shirya komai ba. Falam yazal zalika yatamada bi hatta asra'u. Ina cikin haka har sahabbai suka fara tafiya. Wata farad al-ghazu, kuma wato shirin fita yaƙi ya ci gaba. Wato sun fita sun ci gaba. Fahamamtu an artahila fa udrikahum, sai na yi niyan ko in fita mana in riske su a hanya. Fa ya laitani fa'altu, ya ce ina ma da na yi haka, ina ma da na fita na riske su a hanya, amma rashin sa'a ta sani ban fita ba. Summa lam yuqaddar zalika li, ba kaddara min in fita ba, ban fita ba. Fa kuntu idza kharajtu fi nasi, ya ce to da aka bar ni a baya a Madina, to idan na fita a cikin gari ina ganin mutane. Ba'da khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan annabi ya riga ya tafi. Yahzununi anni la ara li uswatan illa rajulan maghmusan alaihi fi nifaqi aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa. Yace abin da yake bani bakin ciki, in na fito a cikin gari ba zan ga kowa wanda aka bar shi a baya ba, sai dai mutum iri biyu, ko wani mutumin da ana sukansa da nifaƙa, wato cikin munafukai kenan, wayanda ba mutanen kirki ba ne, ko kuma wayansu mutane wayanda Allah ya karɓi hanzarinsu a dalilin rashin lafiya ko wani hujja dai wadda a shar'ance an karɓa ka zauna baka fita yaƙi ba. Amma ni gani nan lafiya ƙalau, gani nan kuma ina da abun hawa, gani nan kuma ina da abun da zan bari wa iyalaina a baya, amma ban fita ba. Saboda haka ya yi takaici sosai. Walam yadhkurni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tuna da ni ba sai da ya iso Tabuka. Faƙala wa huwa jalisun, sai ya ce yayin da yana zaune a cikin sahabbai, ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, yaya lamarin Ka'ab ibn Malik, me ya faru a gare shi? Faƙala rajul min bani Salama, wato me ya faru a gare shi bai fito ba. Faƙala rajul min bani Salimata, ya Rasulallah, habasahu burdahu wan nazaru fi itfaihi. Wannan mutum ya ce, ya Rasulallah, abin da ya hana shi zuwa shine wato kallon kayan sawansa, kallon rigunansa da kuma kallon hagu da dama, wato yana son ya ce yana da girman kai shi yasa bai fita ba. Faƙala lahu Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu, sai sayyidina Mu'az ibn Jabal Allah ya yarda da shi ya ce, bi'sa ma qulta, ya ce abin da ka faɗa ya munana, yaya za ka yi mishi mugun zato? Ai addinin musulunci ya hana mutum ya yi wa wani musulmi ɗan uwansa mugun zato. Baka san hujjar da ta hana shi ba, ka ce kawai baka sani ba, amma ya za ka ce wato tunƙafo ne da girman kai da kuma kallon kayayyakinsa masu kyau shine ya hana shi fita. Abin da ka faɗa ɗin nan ba daidai ba ne. Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi musu tarbiya akan ba daidai ba ne mutumin da baya nan ka yi masa raɗa ko ka kama sunansa ka zarge shi da wani abu, ko ma da wannan abun gaskiya ne ma, balle in wannan abun ya zama ƙarya, to abin da ka yi masa mummuna ne. Shi yasa tuni a take sai na Mu'az ibn Jabal ya kwaɓe shi, ya ce masa abin da ka faɗa ɗin nan ya munana, bi'sa ma qulta, wallahi ya Rasulullah Ma alimna alaihi illa khairan. Sayyidina Mu'adh ya ce, wallahi na rantse da Allah ya manzon Allah, wannan Ka'ab ibn Malik ba mu san shi ba sai da alheri, mutumin kirki ne. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai yi ta'aliki akan wannan jawabi ba. Fa baina huwa ala zalika ra'a rajulan mubyidan. Ana akan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum da nesa mai fararen tufafi. Yazulu bihi sarabu, wato sarab, wato kallo mai nisa, wani lokaci sai a gan shi, wani lokaci sai ya ɓata. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kun Aba Khaisamata. Sai Annabi ya ce, kai mai zuwan nan ka kasance Aba Khaisama. Fa iza huwa Abu Khaisamata al-Ansari. Kuma haka ɗin ne, kamar yadda Annabi ya faɗa, haka ɗin ne, mutumin da ake ganinsa kuma ya ɓace ɗin nan Abu Khaisamata al-Ansari ɗin ne. Wa huwa allazi tasaddaqa bi sa'i tamri, kuma shine wannan da labari ya zo game da shi, shine lokacin da za a fito yaƙi ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a tara dukiya saboda za a fita yaƙi. Yaƙin nan yana da nisa kuma yana da wahala. To ana tara dukiya sai ya zo da sa'i ɗaya na dabino. Sai munafukai suka zarge shi, suka ce, ai Ubangiji baya buƙatar wannan sa'i naka. To a nan shine wannan mutumin, shine Abu Khaisamata al-Ansari. Qala, har ayoyi suka sauka akan shi. Qala Ka'ab, sayyidina Ka'ab ibn Malik ya ce, falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad tawajjaha qafilan min Tabuka. Yace da labari ya riske ni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an dawo daga yaƙin Tabuka ya fara komawa. Hadarani bathi, sai baƙin ciki ya taso mun. Faɗafiqtu atazakkaru al-kadhiba, sai na fara tunanin wace ƙarya ce zan yi in kuɓuta daga fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu bima akhruju min sakhatihi gadan, to da me gobe in ya iso zan kuɓuta daga fushinsa. Wa asta'inu ala dhalika bi kulli zi ra'ayin min ahli, kuma ina neman shawara daga dukkan wani mai ra'ayi mai kyau daga mutane na. Falamma qila, da aka ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad azalla qadiman, da aka ce gashi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabato, ya kusa shiga Madina. Zaha annil batil, sai kuma ƙarya duk ta ɓace mun, maganan rashin gaskiya da maganan da ba daidai ba duk sai ɓace mun. Hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abadan, har na gane cewa ba abin da zai kuɓutar da ni daga fushin Annabi don na masa ƙarya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai wahayi yana sauko masa daga sama, ko da na yi ƙarya Annabi zai gane. Saboda haka fa ajma'tu sidqahu, sai kurum na yi niyan zan faɗa masa gaskiyan abin da ya faru, kuma in ga abin da Allah zai yi mun. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qadima, manzo Allah ya waye gari yana mai gabatowa. Wa kana idza qadima min safarin bada'a bil masjidi faraka'a fihi rak'atayn. Kuma ya kasance daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya dawo daga tafiya zai fara da masallaci, zai raka'a biyu, summa jalasa, sai kuma bayan ya raka'a biyu sai ya zauna. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya zuwa daga tafiya kwatsam kawai ya je wajen iyalansa, amma zai fara da masallaci, zai raka'a biyu, zai zauna kaɗan, zai saurari sahabbansa kafin ya tafi gida. To da yake kamar yadda muka bayyana, wannan hadisi yana da tsawo, a cikin darasi ɗaya ba zai ƙare ba. Za mu dakatar da wannan shiri a nan, insha Allahu a cikin program namu mai zuwa za mu ƙarasa bayanin wannan hadisi, kuma za mu ga irin darussan da za mu fahimta daga wannan hadisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.